Mutum dai na mutane ne, kuma in ji masu magana, ba a ƙin mutum sai dai a ƙi halinsa.
Ni ma nakasassiya ce. So na gani, na zauna na gani, na ce to me ne zan yi saboda wayanda su ma suna da nakasa kamar ni. Domin na gane da cewa in mun ci gaba da zama haka kawai, ba za a ji mu ba.
Wannan 'yar hoɓɓasa da Kenan ke yi na bayar da kiwon lafiya kyauta ga 'yan uwanta masu nakasa tamkar wani sabon abu ne, domin dama an saba dai da ganin nakasassu cikin halin Allah ya baku mu samu. Kuma ba kasafai zaka ga wani ko wata da ke da nakasa sun farga sun tashi domin su taimaki kansu da 'yan uwansu ba.
Musamman kamar na yau ɗin nan da na kawo din, na ce to da yawan mu mukan zauna, wani ba zai je ya je gwaji don ya san ko me yana damun shi ba. Shi yasa na ce to bari mu yi abin da za mu samu a yi gwaji. In an yi gwaji din, in an same ka da wani cuta, za a baka magani din a kyauta.
Mu mun taruwa nan don mu taimake masu da suna kasa da jiki, gashi masu makawo, masu gugwaye wanda suna nan a cikinmu ba su da kuɗi, su irin su ne za muna nan don su ne yau.
Kasancewa cikin ƙoshin lafiya dai wani hakki ne da kowane ɗan adam lafiyayye ko nakasashe yake da shi, amma a lokuta da dama su nakasassu sai sun yi mita sun yi magiya suke samun a dube su domin a kula da su.
Gaskiyan al'amari, akwai matsaloli ƙwarai da gaske wajen samun al'amura ko kuma abubuwa na more rayuwa, balantana abin da ya shafi ɓangaren kula da lafiya. Idan mun je asibiti, tun daga kati, duk wani abin da kowane mutum yake biya, haka mu ma sai mun biya. To saboda haka da ita wannan yar uwata mu ta yi wani abu don ta rage mana raɗaɗin wahala wanda muke fama da shi.
To kasancewa ta buɗe wannan abu, ba ta yi iyaka ba, ta gayyaci duk wani wanda yake da nakasa, ko mace ko namiji ko musulmi ko krista, su zo ga likitoci su duba su, a musu test na ciwon sida ko AIDS da sauran abin nan, a ba su magunguna. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne.
Amma har idan za a riƙa samun mutane irin su Kenan da suka ƙi nakasarsu ta zam kasawa a gare su, za a samu sauƙin halin wahala, musamman na rashin kiwon lafiya da nakasassu ke shiga a Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
To muna so ma ba wai mun yi a nan Plateau ya kare ba, za mu fita outside Plateau ma duk mu yi wannan intervention din domin mu taimake kanmu da kanmu. Ba za mu jira wai sai gwamnati sun mana ba.
Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu, Taskar VOA.